Dogaro da shi. Wai za azamta fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Idan ka yi harama, ka yi ƙoƙari, za ka yi abinka. Duk abin da za ka yi, ka zama wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kaɗai suke dogaro, ga Allah kaɗai suka yi imani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam, Allah ya kara lafiya.
Amin amin. Da wa muke magana?
To ai Jafar mai manja kumuriya.
To mai manja kumariya, kana lafiya?
Lafiya lau malam. Malam, yau ayi haƙuri, yau sai tafiya ta nake ita malam, ayi haƙuri a kuma.
To ina jin ka.
Malam, mace ce ta tafiya.
Eh.
Kafin ta dawo sai mijinta ya mutu.
Eh.
To sai aka ce ta dawo gida za ta kaba, uban mijin ya ce ba ta kai ta kuma gidan sai ta kaba.
A ina da take kafin mijin ya rasu?
Kafin mijin ya mutu ta je yaji gida.
A to kafin ta gama bai sake ta ba kenan.
Bai sake ta ba, kawai yaji ta tafi don ɗan samu matsala ne, ita yaji ta tafi gida.
Eh, shi ko bai ja biko ba.
Yau wai ko bai je biko ba.
Har ta rasu.
Kafin ta dawo sai mijin ya mutu, sai ta dawo gida za ta kaba, sai uban mijin ya ce ta tafi gidansu sai ta kaba ta.
A gidan, a nan gidan mijinta za ta kaba. Gidan mijinta inda take zaune kafin ta yaji, can ai gidan babanta ne. Shi kuma ta kaba a gidan miji ake, sai a gaya masa ga abin da shari'a ta ce. Na san da an gaya masa ga abin da shari'a ta ce zai haƙura ya bata ta yi, tunda ai musulmi ne shi.
To malam, to malam, na gode.
To yayi kyau.
Allah ya ƙara lafiya malam.
To amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Yau kana magana da Kamal Musa Umar daga Albasu.
To Kamal, kana jin mu?
Yau wa gafarta malam, ina sauraron ku, ina tare da ku.
To muna magana kan kyautata alaƙa da Allah, shi zai kawo mana gyara a cikin komai. Kaga ana ta nasiha, 'yan siyasa su gyara, malamai su gyara, talakawa su gyara, masu kuɗi su gyara. To farko muna son gyara gaba ɗaya gyaru shine mu kyautata alaƙar mu da Allah.
Sosai da sosai, gaskiya ne dai mafa algafar malam.
Eh, to muna godiya Albasu.
Sosai dai mafa, Allah ko ya ƙara lafiya.
To amin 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 amin. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam. Da wa muke tare?
Kana magana da Abu Yazid Muhammad Tahir Ali, ina kiran ka daga Dutsen jihar Jigawa.
Abu Yazid.
Eh, Muhammad Tahir Ali.
Ok, Muhammad kuma Attahiru Ali. Kai, sunan naka da yawa.
Na. Malam, barka da yamma, an yi lafiya.
Alhamdulillah. Daga ina kace?
Daga Dutsen jihar Jigawa.
Ok, daga Dutse, eh. To me zaka ce Malam Ali, al'amarin ake son a gyara al'umman nan tamu, komai a koma ga Allah don al'amari su gyaru, ya kake ganin za a yi?
Gaskiya ne. To malam, kamar yadda ka faɗa haka, ni da kawai a Facebook na kalla ban ga maudu'in ba, amma da ka faɗa mun abin da ya kamata sai mun koma ga Allah shine lamuran mu za su gyaru. Kowa ya sa ransa cewa abin da ba na so a mun ba zan wa wani ba. Matuƙar muka koma wannan lamarin, to insha Allah al'amura su gyaru a ƙasar nan.
To mun gode Abu Yazid Muhammad Attahiru Ali Dutse.
Wannan ba.
To muna godiya Abu Yazid Muhammad Attahiru Ali Dutse.
Na gode malam.
Na gode shi kuma. To kun ji shawarar Attahiru Abu Yazid Muhammad Attahiru Ali Dutse cewa a koma ga Allah dai da muke cewa, wanda suke ganin in an ce a koma ga Allah kamar an butsa musu ƙasa a fuska. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Malam, kuna tare da Maryam daga Gombe, ina wuni?
To Malama Maryamu.
Na'am malam, barka da yau.
Kina lafiya?
Alhamdulillah malam.
To masha Allah. To al'amarin da Malama Maryamu, kamar yadda ake tattaunawa kullum ne cewa ana buƙatar a ci gaba, a yi gyara, abubuwa su kyautatu, su yi kyau, rayuwa ta yi kyau, a zauna lafiya, al'amari ya ci gaba. To amma muna ga asalin wannan gabaki ɗaya shine a koma ga Allah, a yi abin da Allah yake so, a bar abin da Allah ya hana. Inda malamai da shugabanni da 'yan kasuwa da talakawa da maza da mata da manya da yara da mata da maza duka za mu koma ga Allah. Kowa ya ga me Allah ya ce mata su yi, me Allah ya ce maza su yi, me Allah ya ce shugabanni su yi, me Allah ya ce malamai su yi, me Allah ya ce masu kuɗi su yi. Duk ba za mu zo muna kuka ba.
Shawarwari amma ko mutane suna ta kauce.
Haka za a yi ta faɗan ai rashin faɗan shi yake mai da mutane kafirai. Amma in an faɗa sun yadda, to sai dai su yi saɓo kuma.
Dan in baka yarda cewa Allah ya haramta kaza ya halatta kaza ba, abu ya munana. Amma idan mutum ya ji ma cewa abin da yake ba mai kyau bane, ai shi kansa an samu ci gaba. Dan ba a wa'azi ana karantar da mutane, za a wayi gari nan gaba mummunan abu ya koma kyakkyawa, kyakkyawa ya koma mummuna.
Koma mummuna to malam ai.
Halal ta koma haram, haram ta koma halal. Kin ga amfanin wa'azi, ko da daɗi ko ba daɗi, a gaya mutane zalunci ba Allah baya so. Allah ya haramta wa kansa zalunci, ya hana a zalunci kowa, ya hana miji ya zalunci matarsa, mace ta zalunci mijinta, ya hana almajirai su zalunci malamai su zalunci almajirai su, ya hana shugabanni su yi zalunci, ya hana su ma a zalunce su. Ba abin da Allah yake so a tsayar a faɗin duniya irin a tsaye da adalci.
Malam, wa'annan bayan.
To muna godiya, Malama Maryam. Da wa muke tare? Salamu alaikum. Da wa muke tare?
Ɗaliba ce Maryam daga Kaduna.
Sunanki Maryam daga Kaduna?
Eh.
To ɗaliba Maryam, me zaki ce?
Ina da tambaya ne.
To me tambayar ki?
Akwai wani incident ne da ya faru.
Eh.
An dai riga an ma gama ma ina so in ji halaccin abun.
Na gane.
Eh, muna ɗan samun matsala da 'yan uwan mijina.
Eh.
Sukan zo gidana su ɗauki kayana, kayan sawa ba izini, jaka, takalmi, mayafi, abubuwa haka ake.
To ko kina da rowa ne, Maryam? Ke ƴan uwan mijinki ba sai ki dinga kyautata musu ba, ki ja su a jiki tunda kin auri ɗan uwansu?
Ana ƙoƙari, alhamdulillah, gaskiya.
Eh, kina kyautata musu daidai gwargwadon ki.
Eh, sai na ce gaskiya ba na so a yi haƙuri a riƙa tambaya ta.
Eh.
To shi ne sai mahaifiyarsu ta zo ta ce a gidan ɗan uwansu ne kan abin da
Dama kina ji, Malama Maryamu, wannan dama sanannen abu ne. Zaki auro mutum mai dangi. Wani yana da dangi da yawa kuma babarsa tana nan da rai. Idan muke hankali ba, wannan dangin nasa, maza ko mata, zawarawa ko 'yan mata ko masu aure, ko maza ko mata, sai sun haɗa ki faɗa da mahaifiyarsa idan biki taka tsantsan ba. Idan suka zo suna yin abin da bai dace ba, kika gaya wa mijin ya musu faɗa, sai su je su fashe wa uwar da kuka, su ce ke yanzu 'yan uwanki suna zuwa kina ƙyale su, amma idan 'yan uwan miji kin zo, yawwa, 'yan uwan miji sun zo, sai ki dinga zazzare musu ido, sai a ce kin hana su ci arzikin ɗan uwansu, kin hana su su walwala a gidan ɗan uwansu, kin hana su yi abin da suka dama a gidan ɗan uwansu. Sai a sa uwarsa ta tsane ki, har shi kuma a sa ya cikin kunci, ya zama ke da babarsa babu jituwa. Idan ya goyi bayan ki, a ce ya wulaƙanta babarsa; in ya goyi bayan babarsa, a ce ya wulaƙanta ki. Saboda haka maza suna shan wahala idan sun samu dangi waɗanda ba su da wato kamewa, sai su haɗa ki faɗa da wannan. Saboda haka sai kin kai zuciya nesa, kin yi haƙuri, kin nemi haɗin kan mahaifiyar. Duk yadda zaki kake yadda a haɗa ki faɗa da mahaifiyarsa. Na'am. Na'am, wane ne daga ina? Na'am.
Ina magana da Ibrahim daga Jos.
Malam Ibrahim daga Jos.
Na'am.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Yawwa.
Na'am.
Na ce, yawa, na ce me hukuncin wanda za a mana cewa kana ji?
Ina jin ka, Malam Ibrahim.
Na ce ina Allah ina tambaya da Allah ya ware a kan mai hukuncin wanda ya zauna da yayan shi wuri ɗaya ba daga bayan kuma sai a samu saɓani da kai ga har zai iya taɓa family issue haka.
Shi da yayan nasa a gida ɗaya suke, kowa da matarsa, ko ba da iyalinsu ba ne?
A gurin aiki ne.
A to gurin aiki me matsalarsa? Shi ke da matsala ko yayan ke da matsalar?
Na'am.
Waye mai matsala a cikinsu, shi ko yayan?
Ok, to. Ta yana zaune lafiya ne, kuma daga baya sai abubuwa suka tattara.
Kana ji, in dai za ku zauna da kowa za ku zauna a duniya sai kun samu saɓani. Ya kamata ku haddade kowa, a san halinsa, a san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Ba wani wanda za ka zauna da shi 100% babu saɓani.
Na'am.
To kaga yayanka ya kamata ka bashi uzuri, shi ma ya baka uzuri, ku zauna lafiya, ku dinga ba juna haƙuri, haka za a yi ta tafiya. Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Akramakallah, suna na Habib Tahir Adnan.
To Habibu Dahir Adnan, ina jin ka.
Batta.
Daga ina?
Da kamfanin Batta.
Ok, ina jin ka.
Eh, to akramakallah, tambaya ta anan ita ce.
Shin ya halaccin test da ake yi, misali a ce mutum yana da issue da haihuwa. Za a je a ɗauki maniyinsa a yi test a kai. To wajen ɗauka ɗin, tun da kaga ba abu ne ba jini ba, ba fitsari ba ne ba. Wanda sai an yi kamar istimina'i za a ce kenan ya fita. Shin ya halaccin sun yake a addinance?
To shi fitan mani kasa yana da fuskoki da dama. Akwai fita na sha'awa, akwai fita na rashin lafiya, akwai na azaba ma, kamar mutum ya taka wuta ko kunama ta harbe shi, akwai kuma irin mutum yana sukuwa akan doki ya fita, akwai na sha'awa babu fitan mani, akwai kuma fitan mani na jin daɗi ba na sha'awa ba, akwai kuma na azaba, akwai na bacci, akwai na ciwo, akwai na kaza. Duk in ka duba cikin littafin Izziya, duk ya karkasa waɗannan abubuwan kashi-kashi.
Na'am.
Ka gane? To sai a duba a ga wannan ɗin ta wace fuska ya fita. Idan ta fuskan sha'awa ne da jin daɗi, kaga dole a yi wanka. Ko ba ta fuskan sha'awa da jin daɗi ba ne, kaga babu wanka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke tare?
Kana magana da Bello daga jihar Katsina, kafin lokacin
Bello daga Katsina ko?
Eh, an yi lafiya, ya ƙoƙari?
Lafiya lau. To muna jin ka, Malam Bello.
Malam, ni tambaya ta, abokina ne ya samu accident kuma ya dan ya je ɗauko amarya, bai kai ga iya motar ba sosai. To kuma sai aka samu haɗari, mutum huɗu suka mutu a cikin motar. To daga baya sai ya ce ya tambayi wani malami, ya bashi wata fatawa wai ba sai ya azumi ba. To kuma yana ganin yanayin rayuwar nashi gaba ɗaya ya canza sai a hankali, shine na gowa na ce kawai.
Ai in dai ya nuna akwai laifinsa, in dai ya nuna akwai gangancinsa ko akwai sakacinsa ko akwai kaza, dole ya azumi 60 sau 4. Shine abin da malamai suka faɗa. Ba zai kashe mutum kuma an san bai iya mota ba. Ai daga cikin ganganci shine baka iya abu ba, ko kana jin bacci, ko ka sha kayan maye, ko babu birki, ko kuma ka wuce gona da iri, ko baka da signal, ko kuma kai overtaking, ka gane, ko kai gudun da ya wuce gona da iri. Duka waɗannan mutum sai yayi, in suka faru guda takwas ɗin da na lissafa maka, sai yayi kafara. Kuma kafara zai ta mutum ɗaya ya huta, ya ta mutum ɗaya ya huta, har sai yayi ta mutum huɗun nan.
To, masha Allah.
Halo? Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Bayani ta yanke.
Eh, kace me? Bayanin me nake ma ta yanke?
Na Habibu ne da yake tambaya akan yanayin kuta da shi mamani.
Ai na maka bayani har mun je ƙarshe ma. Ala Habibu na Ka koma Izziya, na ce a cikin Izziya yayi bayani kalolin fitar mani da wanda ake wanka da wanda ba a wa wanka.
Yake da shi ƙarshen magana.
Sai na ce wannan ka je ka duba, in an tambayi likitocin ta yaya ake fitar da shi, sai an sa wa mutum sha'awa yake fita ko ba sha'awa yake fita. In ya fita da sha'awa sai an wanka, in ba sha'awa ba za a yi wanka ba.
Yau ina wani malam, halaccin hakan dole sai da sha'awa sannan zai fito din?
A'a, ai kai ba likita ba ne yanzu, sai dai likita ya bani wannan kuma in masa fatawa. Kai yanzu kai ba aikin ka ba ne wannan. Likita shi zai gaya maka yadda. Yawwa, kaga dole sai an nemi ƙwararru. Ba zan maka fatawa akan abin da kai ba fannin ka ba ne. Sai dai ka kawo likitan da yake wannan aikin, shi ya mana bayanin yadda ake yi.
Na gane.
Eh, to shine. Na'am. To, ga na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka da yau.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Alhaji Ali ne daga nan Sabuwar Gandu. Amma alaikum salam.
Alhaji Ali.
Alhaji Ali ne daga nan Sabuwar Gandu.
To muna jin ka, Alhaji Ali.
Na'am malam, barka da yamma.
Kana lafiya?
Malam, tambaya nake so in yi a game da akwai rana da zan yi sallan magariba, sai na yi nafila kafin a yi sallah. Sai wasu suka fito suna gaya min cewa ai ba zai baya halatta akan cewa in yi nafila kafin sallan magariba.
Ana yin nafila, Malam Ali, kana ji, ana nafila kafin magariba, amma ba wajibi ba ce. Ya ce sallu qablal magaribi, sallu qablal magaribi, sallu qablal magaribi liman sha'a.
Na'am.
So in kayi ba wanda bai ba bai yi laifi ba, wanda kuma yayi zai samu lada, in bai ba ba shi da laifi, nafila ce.
Eh, wanda suke cewa kuskure ne shi.
To ai sai ka sanar da su ga hadisi, wanda bai sani ba ba sai a sanar da shi ba, Malam Ali. In sun san hadisi ai ba za su faɗa haka ba ko?
Allah ya saka.
Kai kuma kafin ka yi abu, in ka ga ba a san abu ba, ka fara ɗauko littafin ka nuna musu dalilin yi, don kaka yi a zarge ka.
To na gode malam.
Yawwa, haka ake, Malam Ali. To nan dai dole a yi haƙuri, masu kira a dakata haka, lokacin namu a yi haƙuri, zan kashe saboda kira yana ta shigowa wajen 200 da wani abu na ga masu miss call.
To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kyautata alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu, inda muka kawo abubuwa da dama waɗanda sun kai kusan 20, waɗanda muke ganin idan aka bi su alaƙarmu da Allah za ta yi kyau. Idan alaƙarmu da Allah ta yi kyau, wannan zai haifar mana da alaƙa da kanmu ta yi kyau, alaƙa da addininmu ta yi kyau, alaƙa da shugabanninmu da malamanmu da talakawanmu da masu kuɗinmu da masu mulkinmu da masu arzikinmu. Abinda za mu yi za mu duba Allah, abinda za mu bari za mu duba Allah, abinda Allah ya ce a yi shi za mu tashi mu yi, kuma duk abinda Allah ya ce a yi abu mai kyau ne, abinda Allah ya ce a bari za mu bari, duk abinda Allah ya ce a bari to ba shi da kyau. Kuma duk alherinmu na duniya da lahira yana cikin abin da Allah ya samu. Sannan duk sharrinmu na duniya da lahira yana cikin abin da Allah ya hana mu. In mun hannu to mun hannu daga sharri, in mun yi mun yi alheri. Saboda haka mun ƙudire, mun yadda, mun amince 100% abin Allah ne kaɗai za a samu mafita. In an yi abin da Allah yake so ne kaɗai za a fita daga wannan musifar. Amma duk wata dabara da wayo da azanci da masana da ƙwararru, duk bayanin da za su yi ba zai kawo komai ba, sai dai ƙara rikita abubuwa. Amma aka sa tsoron Allah, aka yadda cewa Allah shi ya ce ai adalci, shi ya ce ai gaskiya, shi ya ce a riƙe amana, shi ya ce ai mutunci, shi ya ce a ji tausayi, shi ya ce ai rahama, shi ya ce a kyautata wa iyaye, a kyautata wa shugabanni, a kyautata wa mata, ai kasuwanci mai tsafta, ai shugabanci mai tsafta, ai malanta mai tsafta, ai rayu cikin mutunci da zaman lafiya da alkhairi da son juna da girmama juna da mutunta juna da tausayawa juna, a fidda zakka, a yi kyauta, a yi alheri, a yi jarumta, a kare ƙasa, a addu'a, a zauna lafiya. In muka ɗauki waɗannan abubuwan da Allah ya ɗora mu akai, muna ga su kaɗai ne mafita. Matuƙar a cikin shawarwarin da duk ƙwararru suke bayarwa ba a cewa Allah ya ce, ko ba a cewa a yi don Allah, ko ba a cewa irin na Allah, to mu a gurinmu ba za a taɓa fita daga kowace irin musifa ba sai an koma an karɓi abin da Allah ya ce. In dai abu mutum ne zai yi shi, to sai ya sa son rai. In dai abu ne mutum zai yi, sai ya sa son zuciya. Duk dokar da mutum zai yi, sai kaga akwai son rai a cikinta. Duk dokar da mutum zai yi, sai kaga akwai son zuciya a cikinta. Duk dokar da mutum zai yi, sai kaga akwai wato rashin ƙwarewa a cikinta. Amma ta Allah ita ce maganin komai. Ba kowa ne ya yarda da Allah ba, amma wanda suka yarda da Allah su su yi. Waɗanda ba su yarda da Allah ba, idan suka ga mu da muka yarda da Allah mun yi abin da Allah yake, mun yi nasara, za su biyo mu. Tunda su duniya suke so, za su ga duniyar ma ta yi kyau. Mu kuma da muke son fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, za mu samu duniya mai kyau, za mu samu lahira mai kyau. In ba za mu iya duka ba, mu kwatanta, mu rage, mu dawo kan abin da Allah ya ce. Ko da ɗabi'o'in mu muka gyara, cika alkawari, gaskiya, amana, mutunci, tausayi, girmama na sama, tausayawa na ƙasa, kawar da zalunci da yin adalci, duk abin fa da ake so a yi mai kyau, shari'a ta ce a yi shi. Duk abin da ake ga yana da muni, shari'a ta ce a bar shi. Saboda haka muna fata Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya mai da mu zuwa gare shi kyakkyawan mayarwa. Allah ya sa mu yi abin da yake so, Allah ya nisanta mu daga abin da baya so, Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya ba mu lafiya, za mu zaman lafiya, ya kyautata mana duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.